Wanda ya zo yanzu ya nuna yanzu abin da ya zo yanzu ba jini ne na al'ada ba, ya nuna jini ne da ciwo. Za ki ci gaba da azuminki ba tare da azuminki ya samu matsala ba, musamman kuma dama kin tabbatar kwanakinki dama sun ƙare. Amma idan kwanakinki ba su gama ba ya ɗauke, to dama wannan akwai sa ran zai dawo, kuma akwai yiwuwar wannan al'adar ki ce. Amma in dai dama kin gama kwanakinki kuma kin yi tsarki, wani abu ya dawo daga baya, to za ki bi waɗannan hanyoyin wajen ki gane yana cikin al'adar ki ko baya ciki. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Na'am. Ok, ka karanta ko? Tambaya ta biyu tana tambaya akan tana da yarinya mace, wai sai ta ce wai dukkan alamomin da suke nuna yarinyar ta balaga wasu bayyana, amma dai bata fara al'ada ba ko bata kai shekara 10. To ai dukkan alamomi ba su gama bayyana ba kenan. Sai dai ki ce ki gyara lafazin, ki ce wasu daga cikin alamomin. Yawa, amma tunda bata kai shekara 15 ba, ai ba za ki ce duka ba. Kuma tunda bata fara al'ada ba, ai ba za a ce duka ba. Sai dai a ce wani sashi, wani ɓangare na alamomin kila sun bayyana. A matsayinta na uwarta, kila ta ga gashi a mararta ko a hammatarta ko kuma mama ya fito mata. Kila waɗannan su ne alamomin kaɗai da ta gani misali. Amma tunda bata shekara 15 ba, akwai sauran alama. Tunda bata fara jinin al'ada ba, akwai saura. Sai dai kowace ɗaya daga cikin waɗannan alamomin suna nuni kuma zuwa ga balagarta. An gane ko? Ba wai sai alamomin sun tattaru duka ba a guri guda sannan ta balaga. To shine su take tambaya akan cewa wai shin wannan azumi za ta yi? Azumin 30, azumi 30 za ta yi ko za ta riƙa sha? A tunda ko alama ɗaya ta bayyana a ga tare da ita ta cewa ta balaga, to ai ba magana kuma ma zaɓin azumi za ta yi wani ɓangare ko za ta yi complete. Yadda kike yi haka za ta yi ke uwarta. Yanzu ba ki fita zama wacce aka ɗora ma wajibi ba. Yadda yake wajibi a kan ki haka yake wajibi a kanta. Yadda kike uwa, yanzu ita ma uwa ce. An gane ko? Kuma Allah ya ɗora wannan wajabcin a kanta. Don haka za ta yi azumi irin yadda kowa yake. Matuƙar an tabbatar da cewa wata alama daga cikin alamomi wanda mun faɗe su a nan gurin da ke nuna ya mace ta balaga ko namiji ya bayyana ga yaro, to zai yi azumi complete. Idan ya sha kuma ya saba wa Allah, sai kuma ya wato ainihin kawo su tun bayan an gama Ramadan. Allah ya kiyaye.
Takarda ta biyu, neman addu'a. Take cewa, assalamu alaikum malam, ina barin addu'a ga yaro na da yake fama da fitsarin kwanci kuma da rashin ji, dan Allah a taimaka min da addu'a. Ta ce, malam, ina barin addu'a ga yaro na da yake fama da fitsarin kwanci da rashin ji, dan Allah a taimaka min.
Eh?
Da addu'a, Allah ya yi masa.
Wannan tana neman addu'a, ta ce tana da yaro yana fitsarin kwanci. To na farko dai, idan an sami yaro yana fitsarin kwance, shi fitsari iri biyu ne. An gane ko? Fitsari iri nawa ne? Shi fitsarin kwance iri biyu ne hajiya. An gane ko? Akwai na lalura na rashin lafiya, akwai na sakacin uwa. An gane ko? Kun ga duka baya buƙatar addu'a. Akwai na lalura, akwai na sakacin wa? Na. Akwai wanda lalura ne. To wannan irin wannan idan yaro na da shi, za a nema mishi menene? Magani. Irin wannan kuma idan na lalura ne, za ka ga mutum wani ko ya girma ma za ka ga yana yi. Da haka idan Allah ya jarabce ki da irin wannan yaron, ba sakacin ki ba ne da rashin ƙwarewarki a tarbiyya, to za ki nema mai magani. Amma wannan magana da ce da akwai na biyu, akwai sakacin uwa. Tsofaffin dattijai daga cikin mu iyaye ɗin nan sun san haka. Akwai yaron da za ka ga ƙarami ne amma ya samu tarbiyyar wato ainihin fitsari.
Na farko dai tun ma bai iya ma cewa zai fitsari ba, ta kiyaye lokutan da za ta tada shi. Amma aka samu wata sakarya, sai dai ta narka bacci, yana bacci ya fitsare gadon, ya wa baban shi fitsari da sauransu. Amma idan aka samu wata mai tsari malam, wadda ta tarbiyyantu, ta taso gidan dattijai da tsofaffi da dattako, to za ka samu ta kiyaye wa yaro lokutan fitsari. A dare za a ga tana kula da lokaci 2 zuwa 3. Idan lokacin nan yayi, ko bai shirin yin fitsarin ba, za a ga ta tashi ta tilasta mai, tana matsa mai, ko ba haka bane, har sai yayi fitsari sannan ta koma ta bugantar da shi. To daga nan kuma tana nan tana lissafi, daga nan kuma zuwa awa kaza akwai yiwuwar ya kuma yin fitsarin. An gane ko? Wannan lissafin nata ba gaskiya bane, amma yana zama gaske yau da kullum, kuma har sai ta gano lokacin, har sai ya saba. An gane ko? Har sai ya zama, domin shi fitsari hatta bayan gida, wato yana danganta da yadda mutum ya saita ma kanshi. An gane kuwa? Eh. Idan ka kana yi anyhow, to ana neman ka je ka nemi magani. Amma akwai yiwuwar in ba musamman irin yanzu da baki yake buɗe, a za ga akwai lokutan da mutum yake saita ma kanshi. To idan an samu uwa da take irin wannan, za ka ga ta kula ma yaro. To idan ya taso a wannan tarbiyyar tun yana ƙarami, sai ya zama da kanshi duk lokacin da lokacin fitsari yayi, sai ya yi wani signing ko tana bacci da zai tashe ta. Ita kuma da ya tashi ta san me yake bukata, za ta sa shi a fo nan take yi fitsari. Amma nan sai ka samu gogaggun mata waɗanda sun yi haihuwa da yawa kuma sun goge da sauran, za su fahimci me nake yi insha Allah. Haka ne ko shugaba? Yawa, da haka idan irin wannan na biyu ne, kawai za ki je ki koyi tsari ne, ki je gurin irin su gwagwaladi, sai ki je ki koyi wato ainihin yadda ake yi insha Allah. Wannan muna jin tarbiyyar da ai wani ke har da kai Allah rama. Yawa, Allah ya sa mu dace. Yawa, to da haka sai masu bukatun addu'o'i da yawa, ɗan uwa suna ta ƙoƙari. Wata bai Allah ta kawo dabino, ta ce ayi wa iyayenta addu'a. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya kai haske kabarinsu, da dukkan sauran yan uwa da suke ta bada gudunmawa daban-daban, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya wato ainihin sanya albarka a rayuwarsu da kuma dukiyarsu baki ɗaya. Insha Allah jiya mun kwana kan aya ta 22. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 23 a wannan zama mai albarka, wanda shine zama na 23 a tafsiri, amma yau muna 25 ko zama na 24, kuma muna 25 ga watan Ramadan. Allah ya dace da mu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai baki ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم، لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Har Har yanzu muna cikin waɗannan ayoyi masu albarka da suke bayani akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da hukunce-hukunce domin warke wato ko kuma tsarkake wato ainihin a Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki bayan ya gama bayani akan hukuncin da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ɗauka na daina ciyarwa da shayarwa ga wato ainihin Mistahi bin Uthatha, na ciyar da shi da yake yi saboda wato ainihin kusanci da kuma zaman shi miskini ko fakiri. Mistah ibn Uthatha, Allah sai ya saukar da aya cewa wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce kada ma'abota falala da kuma wato ainihin arziki da wadata su rantse cewa ba za su ƙara taimakawa wato ainihin makusantansu ba, ko kuma miskinai, ko kuma waɗanda suke muhajirai ba. Allah sai ya ce ku ba kwa san ne Allah ya gafarta muku? Ashe idan muna son Allah ya gafarta mana, mu gafarta wa 'yan uwa. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi Abubakar da ya yi haƙuri ya gafarta ma Mistahi ibn Uthatha, ya ci gaba da ciyar da shi da yake yi, kar abin da ya mai na yaɗa zargi kan Aisha ya sa ya daina ciyar da shi. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya yi haƙuri ya ci gaba da wato ainihin ciyar da wato ainihin Mistahi bin Usasa, ya bi kiran da wato ainihin Allah maɗaukakin sarki ya mai domin yana neman gafarar Allah da rahamarsa. Wannan ya kai mu je ga bayanin cewa ya zama wajibi mu zama masu yafiya da kuma afuwa da kuma kawar da kai, musamman akan 'yan uwanmu musulmai. Rayuwa dole za a yi maka ba daidai ba, dole za a saba maka, ko a yi maka ƙarya, ko a yi maka ƙazafi, ko a yi maka ƙirƙira wacce ba a jingina maka abin da baka yi ba kwata-kwata. To amma dai haƙuri matakin nasara ne, wanda duk bai haƙuri ba zai iya rayuwa ba, kuma ba zai yi nasara ba a rayuwa. Hausawa suna cewa mai haƙuri yakan dafa dutse. Ku ga taurin da dutse yake da shi, yakan dafa dutse kuma ya ci ya sha romansa. Wannan abu ne da yake layu ke, amma Bahaushe yana so in nuna maka wato ainihin irin yadda ake so ka kai matuƙa ne ko makura wajen yin haƙuri, ta yadda za ka iya sa dutse a wuta, ka saka wato ainihin tukunya, ka sa dutse a ciki, ka zuba sanwa, ka ci gaba da hura mai wuta har ka jira dutsen nan ya dahu, ka ci wannan dutsen kuma ka sha romansa. Wannan ba zai yiwu ba. Amma me yake nuna maka? Ana nuna maka wato ainihin mahimmancin da haƙuri yake da shi ne, da kuma afuwa da kuma yafiya. Nan duk taron nan idan mu ce ba za mu riƙa yafe wa junanmu ba, Allah ba zai yafe mana ba, to duk gurin nan babu wanda zai samu rahamar Allah. Inda abin da muke wa junanmu wallahi na kin yafewa da haka Allah yake yi mana, to da duk taron nan ba za a samu dan aljanna ba. Da haka na daga cikin idan kina son Allah ya yafe miki, ke ma ki yafe mawa yan uwanki. Da haka a kyautata zamantakewa, a kyautata mu'amalar rayuwar duniya. Rayuwar nan ta duniya yan kwanaki ne, an gane ko? Za su zo za su ƙare. In ka zauna ma da mutum ka mai ka yi haƙuri da shi, za ka mutu ka bashi ko ya mutu ya bakka. Don haka Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa ku kau da kai. Muna bayani akan wato ainihin afuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yadda manzon Allah yake kawar da kai kan wasu abubuwa wanda ba lalle ne mu mu iya ba, amma ya zama wajibi a matsayinmu na musulmi mu yi ƙoƙarin kamantawa wajen koyi da manzon Allah. Duk yadda kike jin kina da maƙiya, shi yasa an kin kwana 1000 kina zuwa gurin boka wai a raba ki da maƙiyanki, aikin banza kike yi. Duk duniya ba wanda bai da maƙiya. Allah ya fi son manzon Allah sama da ke, kuma annabi har ya mutu yana da maƙiya. Kuma abin da annabi yake wa maƙiyansa ma ke ba za ki iya musu ba na kawar da ƙiyayyar, amma haka ya mutu tare da shi. Duk duniya ba wanda bai da maƙiya.
Zuwa wai gurin wani ki ce wai an sa miki hannu ko kina da makiya ko mahasada, to waye bai da su? Ki faɗi mutum ɗaya wanda bai da su. Akwai? Sai dai ko shugaba ga ta nan zaune. Ko ba haka ba ne? Eh? Ba ki da su ko? Sai dai ke. Amma kowa na da su. To me ake ɗaukar mataki game da su? Na farko, idan ka gano ma wani maƙiyinka ne, ka riƙa kyautata masa. Kai ka riƙa mai fatan alkhairi. Sai ka ga ya koma ya zama surukinka. Kullum yana kulla ma shiri, kai kuma da ka zo sai kai ta yaban shi, kai ta faɗan alkhairi akan shi. Yanzu waɗanda suke sauraron ku, wa za su ɗauka mutumin banza? Shi kenan an zauna lafiya. Kuma dole zai bari. Amma yanzu irin gaban da muke yi shi sa ba ta karewa. Ni na kullo, ke kin kullo, kai ka kullo, wannan ya kullo, ba za ta kare ba. Yanzu wata irin wannan gaban da wannan duk karatun da ake da mijinta kullum take rigima. Shi ya tuka mata, ita ma ta tuka mai, kaga suna zaune, kai ka ce annabi da kafi, kuma wai zama aure ake. Kullum ƙoƙari take ta kulla mai wani abu, ta ɓata mai, ta kuntata mai, shi ma ƙoƙari ke kulla mata. Ki kawo ce ba ne sai ƙarfe 5, ita ma dan bakin ciki ta ki tashi ta ɗora abincin sai bayan magariba, a kai ƙarfe 9, sai dai sun azabtar da juna. Kuma ana tare. Ba haka ake ba? Daga wannan ta rashin tunani ne. In ana cewa ku yafe ma juna, to ai ba sama ma da mazajen ku. Dan yanzu mijinki shi za a fara tambaya, haƙƙinki za a fara tambaya kafin ma na iyayenki, shi ne kika mutu a gidan shi. Ko ba haka ba ne? Dole ne a zauna lafiya, a kuma yi haƙuri da juna. Yanzu irin kyasa-kyasan nan na mata, ko yau da safe nan na ci karo da wannan matsalar. Wani tun da safe ya karo ya suke. Matar ta kai shi ƙara ya fi so 30. Ƙara kotu ya fi so 30. Yaransu wajen 10. Wannan rashin hankali ne. Kina da 'ya'ya da mutum, ina ko ina zuwa kotu? Ya kamata don Allah mata ku yi hankali. Komai rintsi yanzu, ko saki 1000 da ana saki 1000, ko saki 1000 imuki ba ku rabu ba. Ko an rabu? Mama Sajida. An rabu? Yara kusan 10 wasa ne. A kan muƙaddara ana saki 1000. In ya miki saki 1000 akwai yara 10 ko takwas ko kaza. Don Allah an rabu? Ba maganar rabuwa. Yaran nan sun riga sun yi connection ɗinku, sun riga sun kulla ku. Kun rabu a zahiri, amma a batini kuna wa? Ana tare. Kai, idan an riga ya kulla aure, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ba ɗa ɗaya, akwai zumunci da ya riga ya kullu har abada bai warwaruwa. Haka ne ko ba haka ba ne? To me na rigima, na tashin hankali? Kullum sai kin ga kin tozarta mijinki, sai kin ci mai mutunci, sai kin wulaƙanta shi, sai kin yi kaza. Wannan irin tunani ne wannan? Ya kamata kun yi hankali. Al'amarin aure ba wasa ba ne. Ba ki da abokin rigima kuma sai mijinki? Duk ba ku samu matsala ba, har a samu yara kusan 10. Kuma dai har yanzu sai yanzu ne za a samu matsala, sai yanzu ne za a gaza haƙuri. Ai ko kun rabu, ko wani ne kiga zai ci mai mutunci, ke kina cikin masu yaƙar wancan. Ko ba komai ba, yaranki sai an ce shine ubansu. To ke bai zama miki abin kunya ba, yaranku duk sun balaga, sun zama 'yan mata, mazaje sun zama sun balaga, a ce har yau kina rigima da mijinki saboda rashin tunani. Ai in ma zalunta ki, ya kamata ki haƙuri kawai, ki bashi da Allah. Akwai Allah ai, akwai ranar alkiyama. Bai fi ba, malama? Ya fi mana.
Malam, to ai wani namijin shi zai zo ya tsaya a gaban yaran ya maka kaca-kaca.
To, wannan dai ni da abu nake ba da labari ba haka ba ne.
Wani ma har da
Da Allah, wannan isa baki ai ta sulhu, mata sun zama kawai wani abu. Gaskiya ya kamata a gyara. Amin amin ne, amin amin. Wannan magana ta fita yi kyau. To Allah maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da wato ainihin sun ba aqiba ta'ala ala qissatil ifki. Allah sai ya ci gaba da wato ainihin bayani akan ƙarshe-ƙarshen ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar akan ƙissa ta ƙirƙirar ƙarya wacce aka yi aka jingina ma wato ainihin Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanat, lalle waɗanda suke jifan katangaggu kamammu, al-muhsanat kamammun mata, al-gafilat waɗanda suke sun rafkana daga aikata albasha ko zinar da ake tuhumar su da ita, al-mu'minat waɗanda suke wato ainihin masu imani. Sai Allah ya ce waɗanda suke jifansu da zina, to la'anahumullahu fid dunya, Allah ya tsine musu a nan gidan duniya, tsinannu ne. Da haka duk masu zagin Aisha, masu jingina mata zina, la'anahumullahu. Kun ji da kyau? Allah ya tsine musu. Allah ka tsine ma masu zagin Aisha. Allah ka tsine ma masu jingina mata zina. La'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Innal ladhina yarmuna ay bizina, waɗanda suke jifan masu imani da zina, almuhsanat waɗanda suke ay al'afifat ko al'afafat ko al'afa'ifa, waɗanda suke kamammu katangaggu, ba su taɓa aikata zina ba, amma ana jifansu da zina. Algafilat waɗanda sun rafkana anil fahasha'i ko anil fawahishi, sun rafkana da game da aikata alfasha, babu wani abu da yake suka taɓa aikatawa na alfasha ko makamancin wannan, amma ana jingina musu, ana jefa musu wannan kalma. Allah ya ce to almu'minat kuma masu imani ne, billahi wa rasulihi, sun yi imani da Allah da manzansa. Allah sai ya ce to la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, masu irin wannan aikin Allah madaukakin sarki ya tsine musu a nan gidan duniya, tsinannu ne, wal akhirah kuma Allah madaukakin sarki ya tsine musu a ranar lahira. Allah ka kare mu daga cikin su baki ɗaya. Da haka Ibn Kasir, Allah madaukakin sarki ya kara masa rahama, ya ce idan za a yi maganar mata katangaggu kamammu, dole ne a sa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sahun farko, domin babu yadda za a yi maganar mu'minati al-muhsanat al-muhsanat al-gafilat al-mu'minat, katangaggu rabkanannu waɗanda suke kuma masu imani, a ce matar Annabi ba za ta zama ciki ba. Idan har kowane mutum yana ƙoƙari ya samu katangaggiya kamar miya wacce take mai imani, to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fi cancanta da ya samu musulma mumina katangaggiya mai imani. Malai ya ce ita Aisha bintu Siddiq radiyallahu anha tana daga cikin waɗanda wato ainihin Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan kamewa wato ainihin akanta. Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, masu irin wannan aikin Allah ya tsine musu a nan duniya, Allah ya tsine musu a kuma gidan lahira, wa lahum azabun azim, suna da azaba wasu take mai radadi ƙwarai da gaske. Malai ya ce ai innal ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina, kamar da ya zo a cikin suratul Ahzab. Lalle waɗanda suke cutar da manzon Allah, suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah, Allah ya tsine musu a nan duniya, Allah ya tsine musu a lahira, kuma suna da azaba wacce take wato ainihin mai girma matuƙar gaske, ko kuma azaba ta wulaƙanci, shine azabun muhin. Don haka jingina ma Aisha zina cutar da Allah ne, cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ki cutar da manzon Allah, kin cutar da Allah madaukakin sarki, domin manzon Allah shine masoyin Allah, khalili, wato ainihin na ƙarshe, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe shi A matsayin wato ainihin badaɗayi ko masoyi na ƙololuwa. Duk duniya, duk halittun Allah, ba wanda Allah yake so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ki taɓa mutuncin annabi, ki taɓa iyalinsa, ko ki zage su, ko ki soke su, ko da zina ko wata alfasha, to wannan kamar kin taɓa Allah ne, kamar kin zagi Allah ne, kamar kin cutar da Allah subhanahu wa ta'ala ne, dan kin cutar da masoyin Allah, badaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzab, yace: innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun wa adda lahum, Allah ya musu tanajin azabun muhin, azaba wacce take wato ainihin rabbananiya. Haka aka samu wato ainihin malai ce: haddasana Abu Sa'id, haddasana Abdullahi bin Khirash, an al-Awwam, an Sa'id bin Jubair, an Ibn Abbas, innal ladhina yarmuna al-muhsanati. Abdullahi dan Abbas ya fassara da innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, qala, yace nazalat fi Aisha khasatan. Wannan ayar Allah ya saukar da ita ne kawai akan Aisha ita kadai. Ita ce al-muhsanat, ita ce al-ghafilat, ita ce kuma al-mu'minat. Wannan ayar, wannan rank din guda uku duka Allah ya rattaba su ne akan Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ita ce Allah ya bada shaidar katangaggiya ce, kamammiya, kuma rafkananniya ce daga aikata alfasha. Sannan na biyu kuma Aisha wato ainihin mumina ce. Wannan ayoyin sun sauka ne akan Aisha. Wannan sifofin guda uku Allah da Aisha yake, ita Abdullahi dan Abbas, masanin tafsirin Alkur'ani mai girma, Allah ma ɗaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. To waɗannan suna daga cikin wato ainihin maganganu ko zantuttuka na wato ainihin malamai, wanda ka duba yadda Allah maɗaukakin sarki ya fara ita kanta ayar da wato ainihin tabbatar da farawa da wato ainihin harufa na taukidi don ƙarfafa maganar. Allah maɗaukakin sarki ya fara da inna, an gane ko, wanda inna harfu taukidin ne wa nasbin, wasu ibalin wa mushabbahun bil fi'li ko wa masdarin. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce to masu irin wannan, Allah maɗaukakin sarki ya musu tanadin azaba a lahira da kuma nan duniya, kuma azaba wacce take mai girma. Allah ka tsare mu. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce yawma tashhadu alaihim, ranar alkiyama ita ce ranar da tashhadu alaihim, zaka ba za su ba da shaida a kansu, alsinatuhum, harsunansu za su ba da shaida a kansu, wa aidihim, da kuma wato ainihin hannuwansu, wa menene, wa arjuluhum, da kuma kafafuwansu, bima kanu ya amaluna, da abin da bayi su kasance suna wato ainihin aikatawa. Ranar alkiyama rana ce da wato wannan ranar da Allah zai ma waɗannan bayi azaba, Allah ya ce to rana ce da tashhadu alaihim alsinatuhum, harsunansu su ne za su ba da shaida a kansu ranar alkiyama. Bi ma'ana ranar alkiyama harshe zai yi magana, jama'a kowa ya san wannan, kuma zai ba da shaida akan abin da kika faɗa. Ila a nan duniya kin karyata ba ki yi ba, amma idan an je lahira za ki wato ainihin amsa abin da kika aikata da harshe. Shine yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, hannayenmu za su ba da shaida a kawunanmu akan abin da muka yi da hannayen. Kwana ki kina chatting, akan me kike chatting? Hannun zai ba da shaida, ba ke za ki ba da shaida ba, an gane ko? Sannan kuma da duk abubuwan da kika yi da wannan hannayen, ko mai kyau ko mara kyau, duka za ki yi bayani me kika hannun zai yi bayani me kika aikata. Shine yawma tashhadu alaihim alsinatuhum. Sai Allah ya ce wa aidi wa arjuluhum, da kuma wato ainihin kafafuwanmu ko kafafuwansu za su ba da shaida a kansu na abin da suka taka da inda suka je, guri mai kyau ko mara kyau, dukkaninsu waɗannan kafafuwa za su ba da shaida ranar alkiyama akan wato ainihin abin da suka aikata. Wa arjuluhum, sai Allah ya ce bima kanu ne, bima kanu ya'maluna, za su ba da shaida ne akan abin da bayi su kasance suna wato ainihin aikatawa. Yawma izin, Allah ya ce wannan rana, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Allah yana cika wa bayi addinin su na gaskiya, wa ya'lamuna anna Allah, kuma bayi suna sanin cewa lalle Allah huwal haqqul mubin, shine al haqqu, ma'ana shine gaskiya wacce take bayyananniya karara a fili. An gane ko? Da haka Allah maɗaukakin sarki a nan yana gaya mana yadda ranar alƙiyama wato ainihin gaɓoɓinmu su ne za su ba da shaida akan abubuwan da muke aikatawa. Shi yasa duk abin da za ki yi alkhairi.
Allah maɗaukakin sarki idan an je lahira, ba lalle ba ne wai kuna yadda tattaunawar duniya take haka ta lahira take. Tattaunawar duniya daban, kuma ta lahira daban. Kwanan nan na tattauna da wani matashi akan masu bibiyar mutane su ta ɓaci din, bi ma'ana musamman shugabanni. Na ce to kaga daga ciki da yawa muna tunanin wai da an je lahira za a kamo shugaba ne a taho da mu a ce ya zalunce mu, a mana hisabi ko a karɓi haƙƙinmu a hannun shi a bamu. Da yawa haka muke tunani. Al'amarin alƙiyama ba haka yake ba. Al'amarin alƙiyama kowa ana mai nashi hisabin ne, kamar ba ku gane ba kowa. Don haka karki tani wanda kina da haƙƙi a gurin mai gidanki sai a zo a fara ƙwato haƙƙi sannan a baki. Ai ke ma akwai masu haƙƙi a kanki wanda baki bayar ba. Da haka kowa ana mai ne in person, an gane ko? Shi kaɗai nashi tukuna. Idan kin tsallake ruwanki, in baki tsallake ba ruwanki. Da haka al'amarin alƙiyama ba wai irin hisabin duniya ba ne, an gane ko? Da haka akwai abubuwan ki da idan aka riga auna ma magana a tsaya bin wasu abubuwa ma ba za a kai su ba, kawai auna ki za a yi wuta. Allah ya kiyaye. Yanzu misali sallah, idan kina wasa da sallah, da an auna sallar ki bata ma cika ba kwata kwata, maganar ma a je a duba wasu ko azumin ki ko aikin hajjin ki ko sadakar ki ko kyautar ki duka babu. Ba wai magana a tafi haƙƙin ki ma na gurin shugaba ba, a'a, yanzu sallar ki ma azumin ma da kika yi na Ramadan ba za ma a kai gare shi ba, saboda sallar ki ba ta yi ba, komai bai ba. Kaga ya kamata a yi musan wannan, an gane ko? Sannan yanzu tun a sallah kin faɗi zero, an ɗebe ki an yi wuta da ke, to kina can kuma za ki ce to ina haƙƙina na gurin shugaba? Bisa kowa kai ta kai shi yake. Li kullum ri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Kowa al'amarin gaban shi yake fama da shi. Shugaban ƙasa nashi za a mai, gwamna nashi za a mai, haka ciyaman, haka liman, haka alarama, haka kowa za a mai nashi. To daga cikin hatsarin ranar alkiyama ɗin nan, yadda muke maganan nan a nan, kar ku yi tunanin haka za mu yi ta wai lahira. A zo ake ana tambaye ki kina ba da amsa, saboda ɗan adam irin ƙwarewar shi da bijirewarsa zai iya ƙarya gaban kowaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Gaban kowa zai iya yin ƙarya. To saboda wannan Allah maɗaukakin sarki sai ya sa harsunanmu sai su yi ba da shaida a kanmu, hannayenmu sai su ba da shaida akan abin da muka yi, ƙafafuwanmu sai su ba da shaida akan abubuwan da muka aikata. To ya abin zai faru? Allah ya faɗa mana a wani gurin ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. A can ko Allah ya ce a yau ranar alkiyama nakhtimu ala afwahihim. Allah ya ce za mu yi sa murfi akan bakunansu, za mu shafe baki, za mu sa murfi mu ɗinke shi, ya zama bakin baya iya magana. Ka san wanda ko a nan duniya inda za a ba shi dama yi magana sai ya kare kanshi. Akwai wanda kuma in ya ɗau ai amfanin lauyoyi ke. To a ranar alkiyama Allah zai shafa baki, lauya ma ba zai samu damar shigowa yi ƙarya ba. Balantane a canza gaskiya zuwa ƙarya ko ƙarya zuwa gaskiya. Sai Allah ya ce wa tukallimuna aydihim, hannayensu su ne za su yi magana, sai kaga hannayenmu suna magana. Wa arjuluhum, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Sai kafafuwanmu suna ba da shaida akan abubuwan da muka kasance muna aikatawa. A wani gurin sai Allah ya ce, sai mutum ya ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Sai mutum ya ce da jikinsa, gaɓoɓinsa, don me kuke ba da shaida a kaina? Qalu, sai hannayen da gaɓoɓin sai su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in. Allah madaukakin sarki da ke sa kowa yayi magana, shi ya babu damar magana. Allah madaukakin sarki shi ya ba da dama, ya hore ma baki yake magana. Ba wai leɓɓa biyu da haƙora da harshe kawai su suke magana ba. Kurma za ka samu yana da leɓɓa, yana da haƙora, yana da harshe, amma ko baya magana. Ashe ba su suke magana ba, Allah ne yake ba da izinin magana. Haka ne ko ba haka ba ne? To ranar alkiyama duk abin da Allah ya ba dama yi magana, magana zai yi. Yawma tashhadu alaihim Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Da haka kawai su ma hannayen za su ji sun kama magana ne, kafafuwa sai su sun kama magana da duk abin da ki da wannan kafar, wallahi sai ya ba da shaida akan abin da kika aikata. Allah ka datar da mu. Wannan shi ake ce ma alƙiyama. Da haka kowa ya kiyaye da kyau, alƙiyama ba irin duniya ba. Abubuwan nan duk da muke yi su za su ba da shaida a kanmu. Harshen da ki magana, harshen zai zazzago sai yi magana. Kaga ba magana karyatawa. Abin da ka je kai koye kai da wani, ko ka ɓoye wata gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala gurin zai sa gurin ma yi magana. Shine yawma idin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ƙasar gurin da ka tsaya kai maganar, ita ma za ta yi magana. Kaga magana karyatawa ta ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shine Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibuna ko bima kanu ya'maluna. A wannan gurin babu shakka magabata sun yi ma wannan aya fassara masu tarin yawa. Daga ciki dai wannan aya wato ainihin tana ainihin ƙoƙarin ƙaryata waɗannan munafukai ne waɗanda suka jingina ma Aisha zina, da cewa wato ainihin idan a nan duniya sun faɗi magana da ba su da ilimi a kanta, to su sani a ranar alƙiyama harsunansu ne za su ba da shaida a kansu da hannayensu da wato ainihin kafafuwansu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya wato ainihin datar da mu. Sai ya ce yawma tashhadu alaihim ko yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq. A ranar alkiyama rana ce da wato ainihin Allah yake tuna cika wa mutane addinin su na gaskiya. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana cika bayi addinin su na gaskiya. Wanda ya yi aiki na ƙwarai ana cika masa wato ainihin aikinsa. Lafazin dinahumul haq ay jazaohum athabita lahum bil adli. Allah yana cika musu sakamakon su ta hanyar adalci. Allah subhanahu wataala yujazihim jazaohum alwajib alaihim. Allah yana saka musu sakamakon su wanda yake na wajibi a kansu. Allah yana saka musu da shi a ranar alkiyama. Bi ma'ana yana tabbatar ma da mai wato ainihin aiki aikinsa. Duk abin da ka cancanta Allah baya rage maka komai daga ciki. Sai Allah ya ce wa ya'lamuna, kuma bayi suna sani a wannan ranar, annallaha, lalle Allah, huwal haqqu, shine gaskiya, al-mubin, wacce take tabbatacciya ko wacce take bayyananniya. Ma'ana bayi suna gane cewa lalle Allah subhanahu wata'ala shine Allah wanda yake na gaskiya, da abin da yake faɗe game da almusanati huna ai azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake faɗa game da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ayoyi da Allah ya saukar, to za su gane cewa lallai Allah maɗaukakin sarki shine mai gaskiya a cikin wannan al'amarin. Waɗannan ayoyin na Alƙur'ani gaskiya ne yadda Allah ya faɗe su da yadda yake bayani akan warware shubha da ƙazafin da aka yi wa Aisha. To lallai Allah maɗaukakin sarki mai gaskiya ne, wato ainihin abubuwan da yake ambatawa kamar yadda ya tabbata a cikin Alƙur'ani din mai girma. Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa ai.